Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya, Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. Jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Raisi na Iran ya ce ƙasashen Latin Amurka da Iran suna da mahanga guda akan 'yancin siyasa da kuma adalci. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya ce kimanin ƙasashe 20 sun buƙaci zama mambobi a ƙungiyar BRICS. Babbar sakatariyar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, Fatima Samoura, za ta yi murabus daga kan mukaminta. To kuma ga labaran da ke dake. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya bayyana cewa ƙasar Iran da kuma da dama daga cikin ƙasashen Latin Amurka suna da muradi wanda ya daidai da mahanga guda na samun 'yancin siyasa da kuma tabbatar da adalci a duniya. Raisi ya bayyana haka ne a lokacin da ya isa birnin Tehran a yammacin jiya Juma'a bayan kammala wata ziyarar aiki ta tsawon kwanaki 4 wadda ya kai ƙasashen Venezuela, Nicaragua da kuma Cuba da suke yankin Latin Amurka. Ya ce yankin Latin Amurka da yanki ne wanda yake da ɗimbin arziki sannan kuma da ɗimbin masana. Shugaban na Iran ya ƙara da cewa da yawa daga cikin ƙasashen Latin Amurka ɗin suna adawa da tsarin mulkin mallaka da kuma nuna wariya da zalunci wanda ya babakere a kan sha'anin duniya da kuma rashin adalci. Sannan kuma Ra'isi ya bayyana cewa an cimma matsaya akan batutuwa da dama waɗanda aka rattaba hannu a kansu a tsakanin ƙasar ta Iran da kuma wasu daga cikin ƙasashen Latin da ya ziyarta. Shugaba Ra'isi ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da yin aiki na haɗin gwiwa da ƙasashen Latin Amurka domin tabbatar da cewa an samu daidaito a fagen siyasar ƙasa da ƙasa. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasashe kimanin 20 sun buƙaci zama mambobi a ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS. Ya ce kusan ƙasashe 20 ne dai suka nemi shiga cikin ƙungiyar ta BRICS a dai lokacin da ƙasashe da dama suka fahimci alfanu da yake tattare da wannan ƙungiya ta bunƙasa harkokin tattalin arziki da diplomasiya a mataki na ƙasa da ƙasa. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Rasha Sergei Ryabkov ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai dangane da batutuwa da suka shafi zaman ƙungiyar ta BRICS. Wannan ƙungiya dai wadda ta ƙunshi mambobi biyar daga ƙasashen Brazil, Rasha, India, Sin da kuma Afirka ta Kudu, tana ci gaba da bunƙasa ayyukanta a fagage na tattalin arziki, kasuwanci, siyasa, tsaro da kuma sabbin fasahohi da kuma mu'amala ta zamantakewa da al'adu na ƙasa da ƙasa. Sannan kuma bayyana cewa ƙungiyar rukuni ne na ƙasashe waɗanda suka amince da su aiki na haɗin gwiwa a tsakaninsu akan manufa guda da kuma irjini masu ma'ana. Bayyana cewa tun a cikin shekara ta 2010 da ta gabata ce dai ƙasar Afirka ta Kudu ta shiga cikin wannan ƙungiya shekara guda bayan kafa ƙungiyar a shekara ta 2009. Ya bayyana cewa shigar ƙasar Afirka ta Kudu a cikin wannan ƙungiya abu ne mai matuƙar ma'ana da kuma alfanu, sannan kuma ƙofa a buɗe take domin karɓar sabbin mambobi a cikin wannan ƙungiya. Amma dai hakan ya dogara ne da shawarar da shugabannin ƙasashen suka yanke a zaman da za su gudanar a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a watan Agusta. To jama'a masu kada sha'afa, labarin suna zuwa muku ne daga Hausa Radio Tehran. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta sanar da cewa mataimakiyar shugabanta Fatima Samora, wadda ce mace ta farko wadda ta samu wannan matsayi a hukumar, za ta murabus daga kan mukamin nata. A cikin wata sanarwa, Samura ta ce za ta murabus a ƙarshen shekara sau tana son ƙarin lokaci na kasancewa tare da iyalanta. Shugaban FIFA ya jinjina wa 'yan ƙasar Senegal ɗin a matsayin mai ƙwazo da biyayya, ya kuma bayyana cewa tana da matuƙar jajircewa kuma gudanar da ayyukanta masu matuƙar burgewa. Kasalika, Samura ta kasance babbar sakatariyar hukumar FIFA ta farko bata fito daga ƙasashen nahiyar Turai ba. Ta ce ta yi niyyar sanar da wannan matakin ne na sauka daga kan mukamin nata a lokacin taron kwamitin FIFA a mako mai zuwa, amma sai ta ɗage sanarwar Bayan da ta samu labarin raɗe-raɗe game da matsayin nata. A Najeriya kuwa, gwamnonin arewa maso yamma sun gana da Shugaba Tinubu akan matsalolin tsaro da suka addabi yankunan su. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal tare da wasu gwamnonin jihar arewa maso yamma sun gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan matsalar tsaro. Ganawar da shugaban ƙasa ya da gwamnonin guda bakwai wanda a gudanar a fadar shugaban ƙasa, hakan ya zo ne bayan wani babban taro na Majalisar Tattalin Arziki na ƙasa a ranar Alhamis ɗin ta gabata. Wata sanarwa da mai magana da 'yan gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris fitar a ranar jiya Juma'a ta ce gwamnonin sun gana da Shugaba Tinubu domin tattauna matsalolin tsaro da suke addabar yankunan nasu. A gwamnonin sun halarci taron kaddamar da majalisar NEC ta tattalin arziki na ƙasa wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.